Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ta ƙi zaman aure, kashi na 48. Me ya faru? Ta tambaya jin yayi shiru. Kawai ina tunani ne. Wataƙila ita ta faɗa ko kuma yayarta. Zan bincika ta can na ji ina magana ta fita. Sai dai idan can ɗin, domin ni dai ban yi magana da kowa ba. Ok. Ya sauke wayar, ya bugi sitiyarin motarsa da ƙarfi. Safina! Ya lalubo lamba Safinan ya mata kira ya fa ƙirga amma bata ɗaga ba, har sai da ya aika mata da saƙo. I need to talk to you. Abu ne mai muhimmanci. Bayan 'yan mintuna da isar saƙon, sai ga kiranta ya shigo wayarsa. Magana nake son mu yi mai matuƙar muhimmanci, ki same ni a guest house yanzu. Yana faɗin hakan ya kashe wayar, ya hau titi ya ɗauki hanyar gidansa da suka saba haɗuwa. Ya riga ta isa domin shi yake son magana da ita a yanzu. A yanzu ikon a gurinta yake. Hakan ya sa ta ɓata masa lokaci na tsawon mintuna 40 sannan ta shigo gidan. Yana tsaye ta wundan falo yana kallon ta har ta fito daga motarta ta turo ƙofar falon ta shigo. Lafiya kake son gani na? Me kike so, Safina? Kamar jira take, sai ta sauke gidan da ta aje jakarta a kujera, da nufo shi tana nuna shi. Kai Karim, kai nake so. To me matsalar ki da Nur? Me yasa kike cusa ta a cikin matsalar mu? Ya tambaya ba tare da ya jiyo ba, hannayensa duka biyu suna zuba a aljihunsa. Saboda Nur ce ta raba ni da kai. Nur ce macen da ka cike gurbi na da ita, kuma ita ce ta kashe min auren da takarda kawai ya rage Abdul ya bani. Ban cike gurbin ki da Nur ba. Wani gurbi na gina mata mai kyau, mai tsafta, mai cike da ƙauna da soyayya. Dan Allah ki cire ta a matsalarki. A lokacin da yake magana bai juyo ya kalle ta ba. Ita ce babban matsala ta a rayuwar nan, Karim. Ta lalata min aure. Tunda mijina ya ɗauki yaran nan ya tafi da su, ya auna jininsu, bai sake dawowa gidan nan ba. Last week ya aiko ƙaninsa ya ɗauki yaransa biyu. Aka bar min ƙaramin da na haifa da kai. Yanzu haka mijina yana garin nan, amma bai tako ƙafarsa gidana ba. Ya daina min aike, ya daina kula ni, baya amsa wayata, baya bani amsa saƙona. Na sani saki ne kawai zai biyo baya, ya gama kwance min zani a kasuwa. Zai sa kowa ya tsane ni a gidanmu saboda abin da na aikata. Mijina cousin ɗina ne, kuma duk a sanadin Nur ne, domin ita kaɗai ce ta san sirrina, ita kaɗai za ta iya fallasa wannan. Ya juyo ya kalle ta. Ta aikata kuskure, na fahimta. Mu ma mun aikata. Dukkan mu mutane ne. Amma saboda me zaki lalata rayuwar ƙanwata? Me ya shigo da ƙanwata ciki? Kina da tabbacin Abdul ɗin ne ya aikata? Ta matsa kusa da shi tana watsa masa wani kallo na tsana a karo na farko. To wa ya aikata? Kai ne? Ko kuma ita ta aikata wa kanta? Baki da tabbaci, Safina, kar ki jefa rayuwarki a matsala. Ta yi wani shi'umin murmushi. Na san komai, Karim, kai ka san wace ce ni. Ina da tabbaci mana. A gabana ka kira ƙawata, ina jin muryarka lokacin da kake faɗa mata cewa wata yarinya kake son ta yi wa wankin ciki. Ka mata allura, amma dai ka fi son a wanke mata, saboda ka samu tabbacin komai ya zube. Ka faɗa mata ƙaddara ce ta hau kan yarinyar, fyaɗe aka yi mata, ko ba haka ba? Ita Juwiriyan ce ta faɗa miki haka? No, wallahi ba ta faɗa min komai ba, amma na arwaya ta na duba ɓangaren kira, sai na ga nan baka. Dama kuma na ji muryarka, domin wayata ta ana jin duk abin da mutum yake faɗa. Sound ɗin kiranta a ƙarshe yake. Lokacin da na duba zuciyata ta faɗa min Hana ce. Babu ta yadda za a yi Abdul ya saki Nur da ciki ba tare da wani gagarumin abu ya faru ba. Kuma ya faɗa ‘yan uwansa wai ita ta tayar masa da fitina sai ya sake ta, shi kuma ya sake ta, saboda ta ƙi zaman aure. Kana ganin hankali zai ɗauka? Idan babu wani abu, me zai sa Nur ta faɗa masa cewar ɗan da na haifa ba nashi ba ne? Me zai sa ‘yar uwarta ta yanke karatunta da duk wani gata da yake musu, ta dawo ita da ƙanwata su zauna a gida? Dama ni ban yadda ba, na san akwai wani abu a ƙasa, domin na san waye mijina. Ba kasafai yake iya riƙe kansa ba. A tsawon watannin da yake a Lagos da sunan aiki, na san me yake aikatawa. Kawai na zuba masa ido ne saboda babu yadda zan yi. Kana tunanin namiji zai saka al'adar neman mata ne a gaba, kamar yadda Abdul yake, kuma a ce matarsa bata sani ba? Ta share hawayen da suka zubo mata, cikin ɗaga murya ta ci gaba da faɗin, neman matansa ne ya taimaka min gurin bibiyar ka da ƙoƙarin ƙulla alaƙa da kai, Karim. Na san yana neman mata tun kamun na aure shi. Na aure shi ne saboda an matsa min a gidanmu na yi aure. Kai kuma ka guje ni.
Duniya ta min zafi. Shi kaɗai ne mutumin da ya zo zai share min hawaye a lokacin. Bayan mun yi aure ya zama bana burge shi saboda ya saba da matan waje. Mijina ba shi da lokacina, baya ganin kyauna, baya ganin adona. Kullum idansa akan matan waje ne. Mijina baya iya gamsar da ni yadda kake min, Karim. Gaba ɗaya ban yi dacen rayuwa ba. Amma a haka nake zaune. Kullum burina idan har na ba Abdul kai ne. Wannan karan da cinyar hannunta ta goge idanta na dama. Na san na yi kuskure na haihuwa ba ta sunna ba. Dukkan mu mun yi kuskure, amma sai mu rungumi wannan kaddara. Nan gaba kaɗan Abdul zai sake ni. To sai ka aure ni ma, Karim. Ya jiyo da kyau ya fuskance ta. Ba zan taɓa auren ki ba, amma zan tabbatar miki da abu ɗaya. Nur ba za ta aure ni ba, saboda ba na cikin mazan da take so. Please ki cire ta a cikin matsalarki. I don't care ko ka aure Nur ko ka aure ta, wannan ba matsala ta bace. Abin da kawai na damu da shi shine idan Abdul ya sake ni za ka aure ni. Har abada ba zan taɓa auren ki ba. Aure ya haramta a tsakaninmu. Ta sai da kai tana murmushi. Na fahimci hakan ai. Shi yasa na bullo ubanta ta wannan siga. Na faɗa masa gaskiya, kuma na kwaɗaita masa dukiyar da zai samu idan har Abdul ko mahaifinsa suka buƙaci a sirranta abin. Na samu wata ƙawata muka je a zuwan ita ce nurse ɗin da ta cire cikin. Kuma na samu kuɗi mai kauri na bashi. Kaga yanzu hankalin Abdul zai koma gurin abin da ya aikata ne, ba wanda zai aikata a gare ni ba. Kuma idan ya fallasa sirri na, duniya za ta zage mu gaba ɗayan mu, mu uku, har kai, da ni, da shi. Karim ya sassauta fuskarsa ba don tsoron furucinta ba, sai dan yana son ta fahimci illa da hakan zai mata, ba wai mijinta kaɗai ba. Ya busar da iska bakinsa yana jin ƙirjinsa na masa ciwo sosai. Ki riƙa yin tunani kamin ki aikata abu. Kina da ‘'ya'ya, Safina. Tun farko biki riƙe aurenki ba, kika biyo shaiɗan muka aikata alfasha. Hakan bai wadatar da ke ba, sai da kika ga mun haihu. Yanzu gashi abin ya da yana bibiyan mu. Kuma duk yadda wannan abin zai taɓa ni, bai kai yadda zai miki illa ba, Safina. Saboda ke mace ce, ni ko namiji ne. Shi yasa da Allah zai ambaci mazinata a Qur'ani sai ya fara da mace. Domin ita ce mai rauni, kuma ita ce mai shiga kaso 90 na matsala sama da namiji. Za ka aure ni, Karim? Kamar alƙawari kawai za ka aure ni. Wallahi zan yi duk yadda zan yi mahaifinta ya janye shari'an nan. Ya cire hannunsa a aljihu yana nuna mata. Let me make this clear to you. Idan har zan sake wani aure a rayuwata, to mace ɗaya ce zan aura, Nur. Idan har ba zan aure ta ba, to ba zan sake aure ba. So ki saka a ranki ni da ke ba mu taɓa sanin juna ba. Ba zan taɓa auren ki ba, Safina. Wani mugun kallo take masa, zuciyarta na buga da ƙarfi. Cikin ihu da dakiya ta ce, ba zan sa ya janye shari'an nan ba, Karim, kuma zan ɗaukar masa lauya, domin ina buƙatar abin da zai ɗaga hankalin Nur, ya zubar da mutuncinta da na iyayenta, ya kashe auren uwarta, ya jefa ta a matsala. Ba ni da maƙiya a duniya irin Nur, yarinyar da saboda ita igiya aure na take rawa, saboda ita mijina ya juya min baya. ‘Yar iska yarinya shashasha mahaukaciya, yarinyar da bata kai ta goge takalmin kafata ba, yarinyar da bata kai ka riƙe hannunta ba, amma ita kake so? Yarinyar da ubanta baya jin wani yare sai na kuɗi, yarinyar da ubanta bai san wani mutunci ba sai na kuɗi, yarinyar da babu komai akanta sai hauka da gidadanci, fasika da bata iya komai ba sai bibiyar mazan mutane, yarinyar da tas. Ta ji saukar lafiyayyen mari a fuskarta daga hannun masoyinta Karim. Wani irin numfashi ta ja da ƙarfi, ta kai hannu ta dafe kuncin nata, hawaye masu zafi na sauko mata. Cikin wani irin ɓacin rai da Karim bai san yana da shi ba, ya nuna ta da yatsa yana faɗin, kul bakin ki ya sake kiran Nur ɗita da wata kalma mara kyau. Iyaka ƙiyayya da kike mata saboda tana da alaƙa da ni ne. Ni kuma ba aure na za ta yi ba. Ki faɗa mahaifinta ƙarya kike ya janye shari'an nan. Idan ba haka ba. Wayarsa ta yi ringin, ya ciro waya ya duba. Farin cikinsa ce take kira, wato Nur. Ya amsa waya ya kara a kunne, shi ma dai sound ɗin kiran nasa a ƙarshe yake, kamar yadda na mutane da yawa yake a manyan wayoyin yanzu. Karim, ka yi magana da baba? Me ya faɗa maka? Sai da ya iya ƙoƙarinsa wajen danne yaƙin da ke zuciyarsa, ya amsa Nur da murya mai sanyi. Na yi magana da shi bai yadda ba, amma zan sake samun shi a gida sai mu yi magana. Kar ki ɗaga hankalinki. Ki kwantar da hankalinki ko? To yaudara ki yake, yarinya. Ke ma amfana zai yi da jikinki ya jefar da ke kamar yadda ya jefar da ni. Ki bi a sannu. Safina ta faɗi da ƙarfi. Karim ya hanzarin kashe wayar. Fuskarsa a ɗaya jefa Safina mugun kallo da idanuwansa da suka gama canzawa. Wani marin ya sake kai mata. Ya saka ƙafarsa ya kwashe ƙafafuwanta, sai ga ta ta faɗa a ƙasa. Ya ɗaga ƙafarsa ya daki bayanta har sai da ya amsa.
Sannan ya cire bel ɗin jikinsa ya fara zuba mata ba ji ba gani. Duka ya mata sosai kamar wani ubanta. Sannan ya fice ya barta a gurin tana ihu tana kuka. Motarsa ya shiga ya kama hanyar tafiya gurin yaransa domin ya san yanzu su kaɗai suka rage masa. A aikin ma baya jin zai iya tafiya a yau. Dan tashinsa baya jin lafiya, balle kuma yanzu da abubuwa suka juye masa. Sai da ya shiga unguwar ya ji ba zai iya ƙara sa family house ɗinsu ba. Nesa da gidan ya faka motar, ya kwantar da kujerarsa ya jinƙe hannunsa ya rufe ido, yana nadama dukan da ya wa Safina, domin bai taɓa kai hannunsa ya yi wa mace duka irin wanda ya mata ba. Yana cikin mota aka kira sallah a zahar, sannan ya ja motar da kyar yana jin kansa na masa ciwo kamar zai tsage gida biyu. Ya isa masallacin unguwar ya yi sallah, ya sake koma motarsa, sannan ya ƙarasa gidansu. A harabar gidan ya faka motar, ya kashe yana kallon flowers ɗin da ke gabansa, amma zuciyarsa tana can wata duniyar. Wayarsa ya ciro ya duba namban Nur, ya sauke ajiyar zuciya ya kai sau 8, sannan ya danna mata kira cikin tsoro jikinsa har rawa yake. Shiru ya bayan da ta ɗaga kira, sai kuma ya rasa me zai faɗa mata. Ya zai fara mata bayanin komai, ya zai wanke kansa, ta ina zai fara fahimtar da ita, bai ma yi tsammanin za ta amsa kiran ba. Kar ka sake kira na Karim, kar ka sake zuwa ƙofar gidanmu. Ba zan sake karɓa ko neman wani taimako a gurinka ba. Matsalata da ‘'yan uwana tawa ce, zan ji da kaina. Na yanke alaƙa da kai har abada. Nur, zai yi magana ta yanke kira. Don sai ido ya yi sosai, bai buɗe ba sai da ya ji an buɗe gate ɗin gidan. Direban da ke ɗauko yaransa daga makaranta ne ya ɗauko su ya faka inda ya saba faka. Da yaƙe Karim ya nemo ƙwarin gwiwa da juriya saka zuciyarsa, ya buɗe motar ya fito cikin ƙarfin hali. Ya taka yana murmushi ya nufi yaransa da suka nufo shi suma. Oyoyo daddy, daddy, daddy! Kamin ya ƙarasa gurinsa su masu ƙaraso gurinsa, ya yanke jiki ya faɗi ƙasa rigim. Daddy! Tana ta sa ihu, ta saki jakarta da lunchbox ɗinta da ke hannunta, ta kama mahaifin nata tana kiran Mommy, Hajiya, Anti Khadija, Yaya Aryan, Daddy na ya faɗi, Daddy! Nur. Sai da na zabura a lokacin da ya yi hanzarin yanke wayar. Kenan yana tare da Safina har yanzu? Kuma yake faɗar yana sona? Yake faɗin ya tuba? Yake faɗin ya yi nadama? Me ya kai shi gurinta? Me yasa ma zai amsa wayata a gabanta? Ki kwantar da hankalinki ko? To yaudara ki yake yarinya. Ke ma amfana zai da jikinki ya jefar da ke kamar yadda ya jefar da ni. Ki bi a sannu. Magana Safina ta sake nana ta kanta a kunnenta. Zai iya zama gaskiya, shi yasa ɗazun ya ɗaure ni da kalamansa. Namiji zai iya aikata komai domin ya samu biyan buƙatar kansa. Na miƙe tsaye zuciya tana raya min Safina ce matar da baba ya ce ta same shi da magana. Ita kuma ta ji ne ta gurin Karim. Ya faɗa mata sirrina kamar yadda ya faɗa min nata. Me yasa yake haka? So yake ta jefa ni a matsala? Ta yadda zan rasa kowa sai shi kaɗai? Shi yasa yake taimako na a koda yaushe? So yake na rasa kowa? Na zama tare da shi shi kaɗai? Shi kuma sai ya juya ni yadda yake so? Yanzu na gane dalilin duka taimakonsa. Na gane manufarsa. Na gane buri da bukatunsa. Sai bayan sallah azahar sannan kiran Karim ya shigo wayata. Na san dama zai kira ni ko ya zo domin kare kansa. Kuma na shirya duk wata ƙaryarsa, sai na ga iyaka gudun ruwansa. Na amsa kira, amma ya shiru ba tare da ya ce min komai ba. Kar ka sake kira na Karim. Kar ka sake zuwa ƙofar gidanmu. Ba zan sake karɓa ko neman wani taimako a gurinka ba. Matsalata da ‘yan uwata tawa ce, zan ji da kaina. Na yanke alaƙa da kai har abada. Na faɗa masa kai tsaye, hawa yana zubo min, zuciyata na zafi. Saboda waɗannan su ne kalamai mafi nauyi da na taɓa faɗa mutumin da ya ceci rayuwata. Rabuwa ce irin wadda rai bai so ba, amma dole na yi. Nur, zai yi magana ne yanke kiran ba tare da na tsaya na saurari abin da zai faɗa ba. Na dafe zuciyata ina kuka. Shi mutum ne wanda ya kasance aboki na gari a gare ni. Amma daga lokacin da na gano yana da manufa ta yin hakan, ya yanke duk wani hanzari, ya ture duk wani uzuri nasa. Ba zan iya yarda na lalata rayuwata saboda namiji ba. Ƙarfin hali ne na fita na siyo wa Hana maganin zazzaɓi domin jikinta ya yi zafi sosai. Ana gama sallar la'asar ban tsaya cin abincin rana da Umma ta sauke ba, na yi mata ƙarya cewa Zainab ta kira ni a waya, zan kai wa mahaifiyarta su yi magana, saboda wayar mahaifiyarta ta lalace. Ki dawo da wuri, dan babanku tun da ya fita bai dawo ba har yanzu. Kin san ko yana hanya a yanzu. Idan ya dawo bai same ki ba ke ce a ruwa. Ba zan daɗe ba insha Allah.
Na saka takalmina ina ƙara sirranta jakata da ke ɓoye a hijabina na fice daga gidan. Kai tsaye titi na nufa, dama manufan na samu dalilin fitan ne. Yana ƙoƙarin tare Napep muka yi ido huɗu da Zafir, zai karya kwanar gidanmu da wata kafuran mota mai kyau da ƙyalli. Wuce ne ya shiga kwanar, ni kuma na shiga Napep ɗin na faɗa masa inda zai kai ni. Yana tafi ina mamakin me ya kawo Zafir, domin tuni ya ɗauke iyayensa daga unguwa, saboda likafa ta yi gaba, a wata unguwa mai kyau yanzu suke zaune. A ƙofar gidan Abdul kuma gidan Safina mai Napep ɗin ya sauke ni, na ba shi kuɗinsa, na shiga gidan bayan mun gaisa da mai gadin. Har yake faɗa min bata daɗe da shigowa gidan ba. Da manufa biyu na zo gidan, roƙe ta alfarma ta saka mahaifina ya janye ko kuma ne mata ta ƙarfi. A bakin ƙofar falon na tsaya, na buɗe jakata na ɗauko wayata, na saka ta a plane mode. Sannan na kunna rikodin na shiga falon ina sallama, wayan na riƙe a hannuna. Wa alaikum salam, baƙar macijiya, me kuma ya kawo ki? Ta amsa min tana tsaye riƙe da maganin da ban san na meye ba a hannunta. Fuskarta ta kumbura, haka kafaɗarta zuwa ƙafafuwanta da hannunta sun yi ja, alamar an mata duka. Magana na zo mu yi dan Allah, ki saurare ni Safina. Ina jin ki. Na matsa kusa da ita na fara magiya da raunanniyar murya. Idan kina tunanin wani abu ne a tsakanina da Karim, wallahi babu. Dan Allah, dan girman Allah ki yi haƙuri da abin da na miki. Ina roƙonki alfarma ki sa baba ya janye shari'an nan. Ashe kin san kin cutar da ni. Wato yanzu kina son mu sasanta dan kan auren uwarki ya mutu, kuma asirin ƙanwarki ya tonu ku kunyata ko? Amma ke kike son kunyata ni. Ke raba ni da abin da nake so. Kin iya da kika iya har sai da kika fitar da ni a zuciyar Karim. Hakan bai miki ba sai da kika auri mijina. Hankalinki bai kwanta ba sai da kika faɗa masa cewa ɗin da na haifa ba jininsa ba ne. Cikin fushi na faɗa masa hakan. Mun ba dan ya sake ki ko ya juya miki baya ba. Kawai na faɗa masa ne saboda lokacin raina a ɓace yake. Ina baƙin cikin abin da ya wa ƙanwata. Aikin ci riba, idan bibiyan mazan mutane yana da kyau, kin gani ai. Kin gaji kwaɗayi a gurin ubanki. Gaba ɗaya kin firgita min tunani. Kin sa Karim ya tsane ni, mijina ya tsane ni. Mijina yana garin nan, amma ya ƙi ya zo gidana. Yau kuma Karim ya yi min abin da bai taɓa min ba. Kin saka masa wani banzan hali da ba nashi ba. Na tsane ki Nur. Na risina ƙasa ina roƙonta. Dan Allah ki taimaka min Safina. Wallahi ba zan faɗa ko cewa kin haihu a waje ba. Dan Allah ki faɗa baba ƙarya kike janye shari'an nan. Faɗi na nawa kuma? Ai kin gama faɗa tunda kika faɗa mai gayya mai aiki. Kin faɗa Abdul ya sani. To me ya rage? Wato Karim ya faɗa miki ni na faɗa mahaifinki haka ko? To bai yi ƙarya ba, ni na faɗa, ni kuma shi ya faɗa min. Ki daina biye masa kina yaudarar kanki, ni dai na riga na harbo jirginsa. Kuma babu abin da za a fasa. Idan kina son ubanki ya fasa shari'a, to ki faɗa Karim ya aure ni ya ƙyale ki. Shi ke nan buƙatata, sai ki samu salama. Idan ba haka ba kuwa, kin fara ganin matsala kenan a rayuwarki. Tafi ki bar min gidana. Ta fara tura ni, sai na tashi na share hawayena na fice daga falon. Ban yi nisa da gidan ba na shiga contact list na WhatsApp, na tura mata recording ɗin da na yi saving, sannan na buga mata wani. Ko dai ki faɗa baba ƙarya kike, ki ƙaryata kanki, ko kuma na tura audio ɗin nan a gurin surukarki da mahaifin mijinki da ƙannansa. Kuma da gaske nake, na baki daga yau zuwa gobe. Yana fitowa na cire airplane mode ɗin na kunna data domin saƙon ya sami isa, sannan na tari Napep na shiga. Gidan mama na nufa domin na labarta mata halin da ake ciki. Na tabbatar bata san waina da ake toya ba. Idan har ta sani za ta kira ta faɗa min ko ta tambayi wani abu. Wataƙila ita ma idan ta saka baki, baba zai aminta ya sauko. Sai dai na yi rashin sa'a ban same ta a gidan ba. Sai mai aikinta na samu tana kallo a falo. Ruwa kawai na sha na kira wayar mama. Ta amsa ni ta faɗa min ba ta gidan, tana gurin gaisuwa wata ƙanwar mijinta. Mama idan kin dawo ki kira ni, akwai maganar da zami. Ki jira na dawo. Lafiya na je na yanke haka? Mama bari sai kin dawo. Kiran mama na yankewa sai ga kiran baba ya shigo wayata. Yana ɗauka ya fara zagi na yana tambaya ina na tafi. Ina gidan mama. Maza maza ki dawo gida yanzun nan. Na miƙe tsaye ba shiri, na yau mai aikin nata sallama na fice. Tare muka fito gidan da Abdul yana cikin motarsa, ni kuma ina tafiya a ƙafa. Ban yi mamakin ganinsa ba domin gidan ubansa ne, kuma Safina ta faɗi cewar yana gari. Sai dai abin da ya bani mamaki kuma ya tsorata ni a lokaci ɗaya, tsaye da ni da yayi yana son magana da ni. Ashe ƙarfin halin maza har ya kai haka? Magana ce kawai za mu yi Nur, don Allah ki shigo.
Na yi kamar ban san da wanzuwarsa a duniya ba, domin babu wanda na tsana irinsa. Kallon sama idan na yi baƙin ciki nake ji. Za mu yi magana ne akan ƙarar da mahaifinki ya shigar. Ina nan ya kasan maci. Magana ce da za ta sama mana maslaha gaba ɗayanmu. Na tsaya wata idea na zo min. Sai na saka wayata a rikodin kamar yadda na yi ɗazun. Idan na sami yadda nake so zan iya mixing abubuwa su tafi yadda nake so. A gurin da na tsaya ya faka motar ya buɗe min gidan gaba. Na san kin tsane ni, amma dan Allah ki shigo mu yi magana. Magana ce ta sirri. Na kalli gurin sannan na shiga na zauna. Na ga shigowarki. Na so na miki magana amma na san ba za ki saurare ni a lokacin ba. Shi yasa na jira har kika fito. Ka ce za mu yi magana akan abin da ya shafi shari'an ne, ba wani abu ba. Idan baka da abin da za ka faɗa zan fita. Na faɗa a tsawace jiki na haɓari yake. Ji nake kamar a ce kawai wuƙa na kusa da ni in caka masa.
Kai jama'a, wannan al'amari da me ya kama? Anya Nur kina tunani kuwa? Anya kina lissafi? Karim ne fa? To, ma ji magani. Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.